Sa'alani, sai tambayar, hal indaki min malin wajaba alai fi zakatu? Sai ce mun kina da kuɗi ne da zakka ta wajaba a kansa? Qala fa in qultu na'am akhadha min ata'i zakata zalikal mali, wa in qultu la dafa ilayya ata'i. Idan nace babu, to sai bani kuɗi na. Wa hadathani an Malikin an Nafi'in an Abdullah bin Umar kana yaqulu la tajlis mali zakatin hatta yahula alayhi al-hawlu. Wato zakka ba ta zama wajibi akan kuɗi har sai shekara ta yi, sai ya shekara tukunna. Wa hadathani an Malikin an Ibn Shihab annahu qala awwalu man akhadha min al-atiyati az-zaka Muawiyah bin Abi Sufyan. Farkon wanda da ka zo zai baka albashinka sai ya fidda zakka shine Muawiya. Shi kadai ya fara yin wannan, ko ba wanda ya goya masa baya. A nasa ijtihadin yana ga cewa kamar wannan kuɗi da aka baka dama a can a na gwamnatin naka ne, tunda kai ma kayi tarayya a cikin wannan kuɗin. Kuɗin gwamnati ai na kowa ne, ba na mutum ɗaya ba ne. To idan aka ciro maka naka a ciki aka baka ya kai nisabi, to kamar a cikin naka hissar aka baka. To shi a nasa ijtihadin sai yake ga da za gwamnati za ta baka miliyan 10 yau, a ce shine kuɗinka na shekara shekara da ake baka saboda kai ɗan ƙasa ne, musulmi ne, kuma gwamnati tana baka haƙƙinka, to sai a cire zakka, a ce to nawa ne zakkan miliyan 10? Sai a cire zakka nan take, sai a ce a baka kuɗin, sai ka je ka ta ci har shekara. Su kuma sauran in suka baka yau, to ba za a fitar da zakka ba sai yau ta kewayo, sai bayan shekara. In ka cinye kafin shekara shikenan. To wani tari yake, wani kashewa yake, wani juyawa yake. Na gaya muku mazhabin sahabbai akan kuɗi. Mazhabar Abdullahi bin Umar shine a samu a kashi, a ji daɗi. Abdullahi dan Umar gidansa cike yake da mutane, ga bayi, ga yaran gida, ga ma'aikata, ga masu hidima. Idan an bashi nasa kuɗin, sai sa a siyo abinci, a siyo kaji, a siyo shanu, a siyo awaki, a yanka, a dafa, a dinga girki kullun tukwane, a sauke wata tukunya a ɗaura wata, a sauke tukunya a ɗaura wata. Sai sun ƙare kuma sai ya jira kuma na a sake kawo masa wani. Shi baya tarawa, amma fa zai kashe ya ji daɗi. Yawa zai ci ya sha. Shi kuma mazhabin wannan Abu Zarr Gifari, in ya samu yau, to yau zai kyautar, ba zai ci ba ko ba zai ajiye ba. Inda za a bashi biliyan 1 yau, sai ce gidaje nawa ne a unguwan nan? Aka ce gafata malam, gidaje 1000 ne. Sai ce to ko ne aka yi musu miliyan, kar su kwana da safe in rasa yadda zan, ko in mutu kafin safiya ban san yadda ne da su ba. A daren zai sa bayi su dinga kwankwasa ƙofa suna cewa ga kyauta daga Abu Zar ya ce a kawo muku. Kai ma a ce ai an bani na, ya ce ai ya ce ka ƙara ne. Sai ya ƙarar da kuɗin, sai ya ce alhamdulillah, zan yi bacci cikin kwanciyar hankali ba kwabo a jihuna. Wannan mazhabar mu ba ma yin ta gaskiya. Yawwa yawwa, ni bana wannan mazhabar. Kai kana ciki ka je, Allah ba ku sa'a, Allah ya ba da lada. Ka gani? Akwai kuma mazhabar Abdurrahman bin Auf da Az-Zubair bin Al-Awwam. Su kuma mazhabin su shine a samu ai kasuwanci a juya, da kuma da yake juyawa ga gaskiya ga amana, sai kuɗin yayi yawa. Kamar aka bashi kuɗin sa aka ce ga miliyan 100 naka, sai ya zuba a kasuwa. Kafin a sake kawo masa wannan nasan sun kowa miliyan 400, sun kowa miliyan 400. Shi za ku ga Az-Zubair bin Al-Awwam lokacin da ya rasu, kuɗin da ya bari bayan an biya bashi, an yi ta cigiya har tsawon shekara 4 ana cigiya, idan akwai mai bin bashi a bashi, an gama biyan bashi. Sannan ya yi wasiya a ɗau 1/3 a ba jikokinsa, tunda akwai ‘ya'ya jikoki ba sa gado, sai ce to a ɗauki kaso 1 cikin 3 a ba jikokinsa. To duk da hakan kowace matar sai ta samu alf alf wa mi'atai alf, su huɗu, kowace samu alf alf wa mi'atai alf, sai da suka samu dinari 4,800,000 suka samu. Sannan da muka buga fa trillions ne na kuɗi da muka buga su zuwa naira. Kuma sahabi ne radiyallahu anhu, kuma ga kuɗi, ga ilimi, ga sahabanta. Dan kaka ɗauka ba a kuɗi a musulunci, ana yi. Ana kuɗi, a tara, a ajiye, a juya, a fidda zakka, a yi sadaka. Ana kuma samu a kashe. Sannan kuma ana samu a bayar. Sai mazhabar da kake so, kowanne akwai sahabi a kai. Mazhabar Abu Zarrin kake so, to ka daina kwana da kuɗi. In ka samu yau ka kashe yau. Dawa. Mazhabin Abdullahi dan Umar ne, A samu a ci, a sha, a ji daɗi, a yi sadaka, a yi kyauta. Za a taka Allahu malam falyura asru ni'matillahi alayka wa karamati. Allah ya baka kuɗi, to a gani a jikinka. A sa ka tufafi masu kyau, ci abinci mai kyau, a hau mota mai kyau, a samu gida mai kyau, a samu wata kyakkyawa aure. Yawa. Kuma wannan mazhabin 'yan kasuwa ne, su kuma sahabbai ne 'yan kasuwa. Su kuma su siya, su siyar, su juya. Kuma dama nan zai ke in sadaka wa bayyana burika lahu ma fi bai'ihima. Duk ɗan kasuwan da ke gaskiya da bayani, to Allah zai wa albarka, zai wa kasuwancinsa albarka. To su kuma su Abdurrahman bin Auf, su Zubair bin Awwam, Allah ya musu albarka a cikin kuɗin. Saboda ciniki ne ba zalunci, ba cuta, ga tausayi da rahama. Ga tausayi da rahama. Akwai wanda ya zo fa ya taya kayan wani sahabi, tabi'i ne ma. Aka ce nawa wannan zai yi? Sai ce zai 30,000. Sai aka ce ga 30,000, sai ce a'a, to ai kuma ya kamata in ma rage, kawo 20. Sai ce to ai ni na siya 30 din ma. Ya ce to ni kuma na ce ka kawo 20. Yace to saboda me? Yace saboda ne aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce samhan iza ba'a, samhan iza ishtara. Kai, Allah ya mutum albarka. Aka ce wa ya Rasulullahi? Ya ce mai saukin siye, mai saukin siyarwa. In ka samu da sauƙi, ka siyar da sauƙi. Shi na samu da sauƙi, kada ya maka tsada yasa na rage ma. Ba wani ɗan kasuwa zai maka wannan. Ka siya 30 ɗin, ya ce wai shi lalle kuma 20 zai siyan ma. Wai saboda ya samu falalar shiga wancan hadisi da ya ce inna Allah habba abdan menene sama izar ba sama izar ishtara. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول لا تجب مال زكاة حتى يهول عليه الحول. وحدثني عن مالك أنه قال أول من أخذ من عطية الزكاة معاوية بن أبي سفيان. قال مالك السنة التي.